Masu kallonmu da sauraronmu daga nan sashen Hausa na Elshalami Television mai watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet. Muna tare da babban bakonmu a yammaci na yau, wato Honorable Malam Faruk Yarma, tsohon kwamishinan wasanni da matasa daga nan jihar Gombe. Honorable, barka da wannan lokaci.
Barka, El Salami.
To, Honorable, za mu so ka ɗan jawo mana hankalin, ko mu ce matasa, a matsayinka ƙwararre wanda ya san gwagwarmaya na matasa da kuma gudunmawan da ka ba wa matasa a lokacin da kake kwamishina da kuma lokacin da ka riƙe Sport Commission. Matasa dan mun san sun warwasa kuma sun ji daɗi sosai. To, za mu so ka ɗan ba ma matasa shawara a taƙaice gami da halin rayuwa da kuma yadda za su tashi su kama sana'a babu zaman banza.
Na farko dai ina godiya da wannan daman da Elshalami TV suka bani domin in kawo ziyara na biyu, in kuma saurari ko kuma in ga abu na zahiri da wannan gidan TV yake yi. Ina godiya ƙwarai da gaske. Lalle wannan shine mataki da ya kamata matasan su ɗoru a kai, ya zamana suna da wani abun yi baya da cewa suna karatu, kuma suna da abun da za su riƙe kansu, ko da karatun ne suna tallafawa kansu. So abun yabawa ne, abun jinjinawa ne. Allah ya ƙara wa wannan gidan TV nasara da ci gaba. Zan yi magana a taƙaice akan matasa, amma ni dai na fita a cikin matasa. Shekaru na yanzu ba na matashi ba ne gaskiya.
To, duk da ma furfura bai fara ba.
Eh, to ai furfura halitta ne. Za ga wani shekarunsa ma sha kaɗan ne, kuma Allah yana bayyanar da furfuran tattare da shi. Na farko, ina ganin babu abun da ya fi wa matashi a harkokin rayuwarsa illa ya zama na mutum mai ladabi. Baya ga ladabi, ya kuma tsare addini da kuma bin shari'a daidai gwargwado na rayuwa. Abin da nake nufi da ladabi, ya san cewa akwai wanda ya girme shi, ko da anguwarsu ɗaya, ko da garinsu ba ɗaya ba, ko da gidansu ba ɗaya ba, ya tabbatar da cewa wanda ya girme ni ya girme ni. Kuma lalle duk wanda ya mutunta wani, shi ma kuma yana tashi zai samu wanda za su mutunta shi. Domin harkokin yau ɗin nan baka san wane ne zai taimake ka ba. Ba lalle wanda zai taimake ka ya fito daga gidanku ba. Ba lalle wanda zai taimake ka ya fito daga unguwarku ba. Wata alaƙa tana iya haɗa ka tsakaninka da wani a wani wajen da baka yi tsammani ba. Irin tarbiyya da mutunta al'umma da kake yi sai ya ƙara maka nasara. Sannan na biyu, lalle yin karatu ya zama mana dole, ba matasa kawai ba, wayanda ma shekarunsu ya haura na matasa su ma kaga ba wanda ya tsaya, kowa ƙoƙari yake ya samu ilimi. Ilimin nan zai taimaka sosai wajen taimakawa mutum gudanar da rayuwarsa. Wataƙila ya zamana a boko ko kuma karatun addini shine hanyar da zai samu cin abinci. Wataƙila ya kasance sana'a kuma da ya ɗauka ita ne hanyar cin abincinsa. So duka babu abu guda uku da na irga wanda kake da wahayin wanne ne zai zame maka hanyar cin abinci, sai dai duka ka gwada su. In kana gwadawa, daga ciki Allah zai nuna maka wani tsarin ko kuma layin da zai fi ƙulle maka. So a taƙaice abin da nake nufi, matashi ya zamana yana da mutunci, yana da daraja, yana kuma ladabi wa waɗanda suka girme shi, kuma ya zamana yana karatu kuma yana yin sana'a daidai gwargwado. Wayannan abu uku za su taimaki dukkan kowane irin matashi ne wajen samun nasara ga harkokinsa na rayuwa a yadda yake tasowa zuwa ga kai ƙololuwar kariyansa ko kuma rayuwarsa da Allah ya tsara zai yi shi a cikin duniya.
So masha Allah, Honorable, mun ji takaitaccen shimfiɗa. So Honorable, wani irin shawari kuma za ka iya ba ma matasa ta ɓangaren abin da ya shafi dogaro da kai ko kuma wace kama sana'a?
To, kamar yadda na faɗa, ai na sa sana'a a ciki, domin ita wannan sana'ar a halin yau da ake ciki, ko da aikin gwamnati kake yi shi kaɗai, ba ka yin wani abu na sana'a makamancin irin waɗannan sana'o'i da muke da su, In akwai wanda kuke aiki tare da shi, shi kuma yana haɗawa da aikin da sana'a, za ka ga cewa rayuwar ta fi zuwa masa da sauƙi. Lalle tsayawa mu dogara akan salary da ake biyan ma'aikata shi kaɗai a wannan halin da ake ciki na yanzu ba zai riƙe magidanci ba. Ko ba magidanci ba, ko shi matashi wanda ma bai da iyali da wanda kuma yake da iyali amma yana da sana'a, lalle wayannan sana'an hannu suna taimakawa sosai wajen rage pressure wa ɗan abin da kake samu a matsayin ma'aikacin gwamnati. Kamar yadda na ce, ba kowa ne sai ya aikin gwamnati ba. Wani tun daga tashinsa za ku ga kuna makaranta ajin ku ɗaya, tun daga cikin karatun da kuke yi za ka fahimci cewa shi bai da sha'awan karatun. Duk yanda aka yi a ga cewa sai ya yi karatun, kamar ran mutane ne zai ta ɓaci. Shi ransa ya ɓaci, waɗanda suke so ya yi karatun ransu ya ɓaci. To akwai matakin da in an kai aka ga cewa mutumin bayi da sha'awan yin wannan karatun, to in akwai wani abun da yake so ya yi na sana'a, lallai yanda za a dafa wa waɗanda suka yi karatu ko kuma ake dafa musu su yi karatu, shi ma yana da kyau a ga ina ne yake da wata bajinta da Allah ya bashi na sana'a, sai a dafa masa, kuma shi ma a ga cewa ya kai ƙololuwa wajen iya wannan sana'a ɗin. Sana'un nan suna da yawa, ga su nan. Kamar yanzu ka ga kai kana makaranta ko kuma ka ma gama university, sannan kuma kana ɗaukan hoto, ga gidan TV kana da shi, ga wayansu sana'o'i dai da wanda kai ka sa kanka kake yi. So in ka haɗa da waɗanda kuma karatun kawai suke yi, sai ka ga kai ka fi dama dama a cikinsu saboda kana da wani ɓangaren da yake samo maka kuɗaɗen shiga. So kira ga matasa cewa yin sana'a ɗin nan abu ne mai kyawu, kuma bai zama kawai in wai kana karatu ba ka ce ba za ka yi sana'a ba. In Allah ya baka talent a karatun, a sana'ar ma zai taimaka maka gaya. Harkokin rayuwa a yanzu ya kai wani matsayin da gaskiya in aikin gwamnati kawai ka riƙe ba tare da kana da wannan sana'an ba, za ka ga cewa salaryn baya isan ka, baya meeting to the demands ɗin gidanka da sauran abubuwan da ya kamata yau a ce kana yi da su. So kira ga matasa, lallai sana'a ba a fara ta a lokacin da aka girma. Lokacin da ake tasowa ne za a je a nemi sana'ar da kake ganin za ka iya tasiri a cikinta. Kuma a yin sana'ar sai an yi haƙuri, sai an kai zuciya nesa, sai an guje wa son rai. In aka guje wa wayannan abubuwan a sana'ar, to wanda yake zama uban gidanka zai aminta da kai, zai yarda da kai, zai kuma tsaya ya ga cewa ka koyi sana'a. Amma da zaran ka ce ka shiga kai ma kuma kana so ka yi kuɗi irin nasa, lallai ba za a jima a cikin sana'ar ba. Ba zai so wanda zai zo rana ɗaka ya gurgurta masa sana'a ba. So sai an yi haƙuri, an yarda cewa an zo a koya ne. In aka koya kuma, lokacin da kai ma ka buɗe naka, to za ka ɗauko wani, kuma ba za ka so wanda zai zo ya lalata maka wannan sana'an ba. Amma yana da kyau a riƙe sana'a kuma a riƙe karatu, a zama matasa masu ladabi da biyayya da bin iyaye da bin waɗanda suka fi mu a shekare. Lallai in aka yi haka za a samu kyakkyawar rayuwa a cikin rayuwar da ake a ciki a yanzu.
To masha Allah, Honorable, duba da ganin cewa lokaci na hararen mu, amma za mu so ka ɗan mana shimfiɗa kaɗan, ko mu ce a matsayinka na ƙwararre ta ɓangaren wasanni, shin wani ƙarfin gwiwa za ka ba wa matasa? Za ka ga wani ya taso, so ya kama harkan ƙwallo, sai ka ga wasu abokanansa suna cewa kaman wannan ba layin sana'a ya kama ba. So shin me za ka ce a ɓangaren nan?
To duka kamar yadda na faɗa a farko na maganan sana'a ɗin nan, shi ƙwallon ƙafa ita ma sana'a ce, ko kuma harkokin wasanni, ba lallai sai ƙwallon ƙafa ba. Kana iyawa watakila wani basketball yake yi, wani volleyball yake, wani handball yake, wani guje-guje yake yi. Duka waɗannan ɗin sana'o'i ne. Dukkansu sai an haɗa da haƙuri. Babu mutumin da ya tashi rana ɗaya ya zama Ronaldo. Ko Ronaldo shi kansa in kana ta duba tarihinsa sai ka ga gwagwarmaya da ya yi da wahalhalu da ya sha. Ko Messi, su ne dai waɗanda ake ganin su ne star players a duniya yanzu, duk da tauraruwansu dai ya fara dashewa. Wayannan 'yan wasa in kana bibiyan tarihinsu za ka ga cewa sun wahala sosai kafin su zo matsayin da suke. So ina kira ko kuma haskaka wa matasa da suke harkokin wasanni cewa shi ma layi ne na sana'a. Kamar yadda na ce sai an yi haƙuri, kamar yadda na ce sai an yi ladabi, kamar yadda na ce sai an ɗau abun da muhimmanci sannan a samu nasara a cikinsa. Harkan ƙwallo da sauran wasanni Wayanda su shekaru yake cin musu suna ajiye aikin, ku kuma da kuke tasowa kuna maye matsayinsu. To bara a barka ka zo wannan wajen da zaka maye matsayin ba sai ka yi haƙuri. Teams ɗin da ake bugawa wasanni a ƙanana wayanda ba a biyan kuɗi, lalle a san cewa wannan matakala ne, kamar ka shiga primary school ne. Wani lokaci iyayenka ne za su na biyan kuɗin makaranta, su za su biya kuɗin PTA, za su biya kaza domin a ga cewa ka ƙware ko ka yi karatu da kyau. In ka samu zuwa secondary school, za su biya registration, za su ɗauki nauyinka har ka je university. Lokacin da kuma ka fara aiki, ya zama na kenan ka zama kamar professional a harkan ƙwallon kenan. So in ka team ɗin da suke ƙasa, za ka zo ka yi karatu ko kuma ka koyi ƙwallo a mataki na anguwa, ka zo club ɗin da yake na gari, ka zo club ɗin da yake yin wasa a shiya, har ya zo yanzu suna buga wasa a ƙasa. So dukkan abubuwan sai an bi su a hankali, kuma an guje wa shawarwari irin na abokanai. Su abokanai mafiya yawa za su na nuna maka cewa ai ka fi ƙarfin kaza. Su kuma in ka ce to na yarda na fi ƙarfin kazan, me na za ku sama mini inda ya fi nan ɗin? To kaga ba inda za su kai ka. So dole ne duk shawarwari na abokanai za a ji, amma a tsaya a duba, a kuma nemi shawarwari na kusa da 'yan uwa da abokan arziki. Ba lalle ne abokinka in ya baka shawaran da yake so ya ga cewa ka samu ci gaba ba. So harkan wasanni yana neman haƙuri kamar sauran sana'u. A hankali ana tafiya, wata rana kai 'yan wasan za a zo a ga ana biyan su salaries, ana ba su allowances, wanda su ma in suka gaya maka irin ɗawainiyan da suka yi a baya, lalle za ka ce sun zama gwarzayen mazaje. Ko ni ma na yi ta fama irin wannan ɗin a ƙwallon har ya zuwa wani matakin da ban samu kuɗi a harkan ƙwallo ba, amma sanadiyan ƙwallon kuma ya kai ni wani matsayi. So kaga cewa Allah yana ba wa mutum, yana kai shi inda ya so, a kuma ta hanyar ɓangaren da ya ga dama, ya ga ya ɗaga masa darajarsa, ya kuma kai shi wani matakin da watakila bai yi tsammanin haka zai faru ba. So duk abin ya ta'allaka akan haƙuri da gaskiya da kuma riƙon amana. Babba daga ciki shine da daraja wanda Allah ya sa ya fika.
To masha Allah, Honorable, muna godiya da jan hankali da kuma shawarwari da ka ba ma wa mu matasa baki ɗaya. Honorable, muna godiya.
To daga ƙarshe ina ƙara yaba wannan gidan TV na El Salami. Ina kira ga masu sana'a da suke so a tallata musu sana'o'insu, 'yan kasuwa da suke so mutane su san me suke yi, 'yan siyasa da suke da sha'awar al'umma su ji me suke yi, da sauran mutane masu sana'u daban-daban, masu harkar rayuwa kala-kala wanda suke so a ji su a duniya, su kasance da wannan gidan TV, domin gidan TV ne wanda yake isar da saƙo a duk saƙo na cikin jihar Gombe da ƙasa Najeriya baki.
Masu kallon mu da sauraron mu, duka-duka a nan za mu dakata ta cikin wannan shiri. A madadin hukumar gidan talabijin na Elshalami da ta sahale wurin kawo muku wannan shirin, sai ni da na shirya na gabatar nake cewa ku tara da mu a wani sabon shirin.